Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin na mai suna Ranar Ɗaurin Aure Na, wallafar Ummu Safwan, wanda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Sa'ad ya shigo bai a inda Sa'ad ya dawo bai tarar da abincinsa ba. Ya nufo ɗakin nasu a fusace, jin muryar Momi a ɗakin tana zuba masifa, shi ma kai tsaye ya faɗa ɗakin yana huci. Wurin Janet ya nufa da ke zaune a kusa da Umma ta sunkuyar da kai ƙasa. Don kota ya miƙar da ita tsaye, ya ɗaga hannu ya kwaɗa mata mari har sau biyu. Sai da Umma ta runtse idonta, wasu hawaye suna mata kwaranya. Don uwarki ina abinci na, ko uwarki zan ci, shegiya matsiyaciya mai siffar aljanu, ke bari na faɗa miki, na fa tsane ki, bana son ki, ko mai kama da ke bana so. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ya jefa ta a jikin Umma, Umma ta yi sauran rungume ta suka fashe da kuka a tare. Momi ta mera baki ta ce, "Munafukan banza." Ta fita tare da turo ƙofar da ƙarfi. Sa'ad ya kalle su gaba ɗayansu ya ce, "Ku tashi." Ya nuna Janet, "Ke tafi ki gyara mun ɗaki na, domin gyaran da kika yi bai yi ba, bai yi mun ba, ki sanya munafunci a ciki." Ya nuna Umma ya ce, "Ke kuma ki je ki dafa min ruwan Lipton, burin ku ya cika, yunwa ta kulle min ciki, ba na iya cin abinci. Amma ku sani muddin ta min illa kafin safe, ku rubuta ku ajiye, ni ne ajalinku." Yana kaiwa nan ya wuce ya fita a fusace. Janet ta kuma rungume Umma ta fashe da kuka ta ce, "Umma, ki haƙurin ki zo mu gudu mu bar gidan nan tun kafin wahala da ƙasƙanci ya kashe mu." Umma ta yi ƙoƙarin saita hawayenta ta ce, "'Yata Janet, ki yi haƙuri, zaman mu a gidan nan shi ne rufin asirinmu. Na san Sa'ad bai isa ya kashe mu ba, sai dai idan lokacin mutuwar mu ne ya yi. Amma ki sani, matan sarki mahaifinki da wazirinsa sun samu labarin muna cikin garin nan, sun watsa mutanensu. A duk inda aka gan mu ko aka ji labarin mu, a kashe mu kawai." Wani kuka mai sauti ya subuce wa Umma ta ce, "Zaman gidan nan shine rufin asirinmu, shine kariyarmu, shine 'yancinmu. Abin da nake so da ke, da zarar an ɗaura miki aure gobe, ki yi taka tsantsan da mutane, domin makashinka yana tare da kai. Ki yi wa mijinki biyayya, don kuwa Salim mutumin kirki ne, ya ɗebo halin mahaifinsa, sannan ita ma Momi mahaifiyarsa ki yi mata biyayya, don kuwa daga lokacin ke ma ta zama mahaifiyarki. Tashi mu tafi mu aiwatar da aikin da Sa'ad ya sanya mu kafin ya hasala." A tare suka miƙo suka fito, Umma ta nufi kicin, Janet ta nufi ɗakinsa domin ta aiwatar da abin da ya sanya ta. A gaban ƙofar ɗakin Salim ta wuce, ɗakinsa a kulle yake. Murmushi ta yi ta girgiza kai da ta tuna gobe yanzu har an ɗaura musu aure. Ta lura da Salim tun lokacin da aka sanya musu ranar aure bai zauna ba, sanarwa kawai yake yi yana faɗa wa abokanansa. Ɗazun da ya kira ta yake shaida mata baƙinsa har sun fara isowa daga wata ƙasa. Hakan shi ma Abba bai zauna ba, sai gayyata yake yi ƙasa-ƙasa, manyan mutane da shugabanni. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shiga tare da 'yar sallamarta a bakinta, ko kallonta bai yi ba bare ya amsa mata. Tsaye ta yi jim kaɗan tana jiran umarninsa, ganin bai da niyyar yi mata magana ya sa ta faɗa toilet ta fara aikin wanke shi. Agogon hannunsa ya duba ya ga kusan minti 30 ba a kammala dahuwar ruwan Lipton ba. Rainin hankalin ya yi yawa. A fusace ya buɗe ƙofa ya fita. Janet na jin fitarsa a fusace sai da gabanta ya faɗi, jikinta ya soma rawa don ta san wurin Umma ya nufa. Kicin ɗin ya nufa yana wani huci, ya tarar da Umma za ta sauke ruwan zafi da ke ta faman tafasa a kan gas. Idonsa ya rufe, ya ga sai yanzu take sauke ruwan zafin. Ai kuwa ya sanya hannu ya ɗauko tukunyar ruwan zafin ya watsa wa Umma gaba ɗaya a jikinta. Wata kalar ƙara Umma ta saki. Ta faɗa a ƙasa sume, wadda sai akan kunnen Janet ta fito a guje tana kiran Umma ta nufi kicin ɗin. Tana isa ta ga Umman nata a kwance sumammiya. Da gudu ta yi kanta tana kiran "Umma ta, Umma na, don Allah ki tashi, kar ki banni ni kaɗai. Ban da kowa idan ba ke ba. Please Umma na." Kuka take mai sauti tana jijjiga Umma. Amma ina, ta suma. Daga kowa haka kowa na gidan ya taho tare da Daddy da kuma Salim. Daddy na ganin haka bai tsaya tambaya ba, suka ɗauki Umma sai hospital. Janet ko kamar mahaukaciya haka ta koma, daga kuka sai surutai. Rike take da hannun Umman nata har suka isa babban asibitin da ke Kano.
Wata Malam Aminu Kano Hospital. Taimakon gaggawa take bukata, saboda haka cikin sauri nurses ɗin suka fito tare da wucewa da ita emergency room. Daddy da Salim ne kaɗai a bakin kofa da Umma ke ciki, ita kuma Janet na ta aikin hawaye. Gaba ɗaya tausayinta ya kama Salim, ya zo kusa da ita a lokacin Daddy ya fita don amsa waya. Kama mata hannu ya yi tare da ɗago fuskar ta ya ce, "Janet, ki yi haƙuri, ba abin da zai samu Umma. Insha Allahu za ta samu sauƙi kamar da." Da ta iya buɗe baki ta ce, "Ya Salim, Umma na ita kaɗai ce gatana. Idan na rasa ta, to duk abin duniya na rasa. Ita nake kallo nake jin daɗi, ita ce farin ciki na. Wallahi a duniya idan na rasa ta, zama zan yi kamar ledar pure water, banda amfani a rayuwata sai bauta." Ya ce, "Kina da gata Janet, insha Allahu zan zama gatan ki muddin na aure ki. Ba za ki zauna a garin nan ba. Daddy ya gina mana gida a Abuja, kin ga can ba mai takura miki. Da kike cewa idan kika rasa Umma kin zama ledar pure water, to ki tsaya ki ji. Where there is will, there is a way, and every wall is a door. Ki yarda da ni, Allah ba zai bar ki haka ba, kin ji?" Ba don ta yarda da abin da Salim ya faɗa ba ne na cewa idan ta rasa Umma ba ta rasa komai ba. Jin shi kawai take yi to the end. Ana kan haka sai ga doctor ya fito daga emergency room ɗin da aka shiga da Umma. Ya yi daidai da shigowar Daddy. Doctor ya ce, "Please sir, ina son na ganka a ofis ɗina." Yana kaiwa nan yayi ofis ɗin nashi, Daddy kuma ya bi shi a baya. Suna kaiwa ofis ɗin, doctor ya nuna wa Daddy seat ɗin da ke facing nashi ya fara da, "Alhaji, how comes matan nan aka bata da irin wannan ciwon da ke jikinta ba tare da bata kulawa ba? Gashi kuma ta yi mummunar ƙonewa wanda sanadiyar skin ɗinta ya salube." Daddy ya ce, "I'm sorry for that, but your words makes me in a puzzle kingdom. Wani ciwo ne haka?" Doctor ya gyara zama ya ce, "Ina nufin tana ɗauke da ciwon hawan jini, typhoid, malaria, ga kuma pneumonia da ga kuma ƙonewa da ta yi." Daddy salati ya ce, "Doctor, ban san duk tana da wannan ba, amma please, we need your help. I want this woman to be splendid kamar da. Do as you can, zan biya maka haƙƙinka." Doctor ce, "Alright Alhaji, insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu." Haka dai suka ta tattaunawa, daga ƙarshe suka yi sallama. Daddy ya nufi ɗakin da aka kwantar da ita. Yana shiga ya tarar da su Janet a ciki, ita kuma Umma na kwance an yi rolling ɗin jikinta da bandeji. Daddy ya ƙarasa bakin gadon ya ce, "Sannu Muhassin, ya jiki?" Ta amsa masa da murmushi, "Alhamdulillahi." Daddy ya ce, "Masha Allah, amma ya aka yi har ruwan zafi ya rufe a jikinki har fuska, kuma kina tare da ciwo a jikinki baki faɗa ba don magance su?" Janet ta yi sauri ta ce, "Daddy, dama Sa'ad ne." Umma bata bari ta ci gaba ba, ta yi saurin cewa, "Eh, Sa'ad ne ya sa ni dafa masa ruwan Lipton. Na zo saukewa ashe ban riƙe da kyau ba, shine ya kife min. Alhaji, ban san ina da ciwo ba kuma, ka yi haƙuri." Daddy ya ce, "Okay, a kiyaye nan gaba." Umma ta ce, "Amin ya." Daddy ya ce, "Okay, Allah ya kiyaye gaba." Umma ta ce, "Amin ya Allah. Dama ina roƙon alfarma don Allah kada rashin lafiya ta ya hana ɗaurin auren Salim da Janet gobe." Daddy ya ɗan nisa ya ce, "Yanzu kina kwance a nan za a ɗaura?" Ta murmushi ta ce, "Ko da rasuwa ne, don Allah kar ku ce ba za a ɗaura ba. Saboda haka in Allah a yi min wannan alfarmar, gobe a ɗaura, kai ubanta ne, babu ruwan uwa da ɗaurin aure. Idan kuka yi haka shine adalci a gare ni." Daddy ya shiru na ɗan lokaci sannan ya ce, "Shi kenan, Allah ya kai mu goben." Kowa ya amsa da amin, ya mata fatan Allah ya bata lafiya tare da sai da safe. Yana kaiwa nan yayi waje. Salim ya dan tsaya suka yi hira, sannan ya musu sallama. Ya fita, ya rage daga Janet sai Umma. Dama Janet Allah Allah take su fita domin tambaya na ɗauke da ita. Suna fita ta ce, "Umma, me yasa baki faɗa wa Daddy gaskiya ba?" Umma ta ce, "Kar ki damu, domin na yi haka." Nan ta shiga yi mata nasiha tare da jan kunne. A nan Janet ta kwana. Da sassafe wajen ƙarfe 8, Daddy ya zo ɗauke da breakfast ya kawo musu, sannan ya ce Janet ta tashi ta je gida domin ta shirya, ƙarfe 1 za a ɗaura. Salim ya ɗauke ta ya kai ta gida, daga nan zai wuce ɗauko abokanansa da ba su samu zuwa ba. Shi ne suka shigan safe, sauri yake don ɗauko su a airport. Tana juyawa ta ce, "Yanzu ya Salim, ba za ka sa baba direba ya ɗauko su ba? Ni fa ji nake kamar za ka gudu." Salim ya yi ‘yar dariya ya ce, "Haba Janet, bai kamata su zo don taya ni murna ba kuma na ƙi su. Kar ki damu, ba zan gudu ba. Sai da ke matata." Tana jin haka ta yi saurin shigewa tare da rufe fuskarta.
Tana murmushi ya ja ya fita. Yana murmushi ya ja ya fita. A zuciyarsa godewa Allah yake da ya bashi Janet a matsayin mata. Tana shiga ciki ta haɗu da Sa'ad a falo yana kallo, ji ta kamar ta koma, sai kuma ta make za ta shige kenan ta ji ya daka mata tsawa. "Ke baki iya gaisuwa bane kina wucewa kamar wata kunkiya? Kina wucewa kamar wata tunkiya?" Ta ji zafin maganar da Sa'ad ya yi mata, amma ta share ta ce, "Ka yi haƙuri, ina kwana." Zai yi magana kenan ya ji ƙarar phone ɗin shi. Da sauri ya picking ya ce, "What? A ina?" Ya yi daidai da fitowar Momi ta ce, "Me ya faru Sa'ad, na ji kana ɗaga murya haka?" Da ƙyar ya iya cewa, "Salim ya yi accident ya rasu." Momi kwa sulalewa ƙasa ta yi tana kuka, haka Janet ita kwa kukan ma ta kasa, ko ƙiftawa ba ta yi ba. Kusan 30 minutes babu wanda ya motsi. Shigowar motoci har guda biyu ya sa muka fita a tare. Daddy ya fara fitowa, kana ganin fuskarsa ka san ba ƙaramin tashin hankali yake ciki ba. Momi da gudu ta je ta rungume shi tana kuka. "We lost Salim, Alhaji, na shiga uku ne Hauwa, ya zan yi da rayuwata?" Sa'ad ma kukan yake. Daddy da ya hango Janet yadda ta takure ya sa shi zub da hawaye. Ganin gawa biyu ya sa kowa hankalinsa tashi. Momi ta ce, "Alhaji, ya naga gawa biyu kuma?" Daddy ya ce, "Muhassin mahaifiyar Janet ce ɗayan." Kowa da ke gidan kuka yake, ‘yan biki gaba ɗaya su ma ba a bar su a baya ba. Haka aka shiga shirya su zuwa makwancinsu. An shirya su tsaf, sannan aka yi musu sallah, daga nan aka yi gaba da su. Allahu akbar. An dawo Daddy ya kira family nasa zuwa falo sama tare da Janet da ke ta faman hawaye, gaba ɗaya abun ya mata yawa. Ranar ɗaurin aure na mahaifiyata ta rasu. Ranar ɗaurin aure na mijina ya rasa. Mijina ya rasu. Ba zan taɓa mantawa da ranar ɗaurin aure na ba. Daddy ya fara magana da cewa, "To alhamdulillah da irin abubuwan da suka faru a yau. Mun tashi da mutane biyu, amma a yanzu ba sa nan. Mai su wanda ya fi mu son su ya ɗauki abinsa. Ba yadda za mu yi sai dai mu ce Allah ya ji kansu da rahama." Kowa ya amsa da amin. Sannan ya sake ajiyar zuciya ya ce, "Tun da na tara mutane gashi abin bai yiwu ba, kuma ni ba na son su tafi haka. Shi yasa na ce tun da Salim ya rasu, na yanke shawarar mai da auren kan Sa'ad domin cikawa Muhassin buri da alkawari." Yana kaiwa na bai jira wani abu ba ya waje. Sa'ad ko kasa motsawa ya yi domin baki yake gani. Ita kuma Janet sabon kuka ta sa a zuciyarta tana cewa, "Saboda kawai na rasa mijina shine za a cikar burin iyaye, kuma a ranar ɗaurin aure na? Wayo ni Janet, ina zan sa raina?" Kuka take sosai tana faɗin, "Wayo ni Janet, ranar ɗaurin aure na na ga tashin hankali. Ranar ɗaurin aure na na rasa mahaifiyata, na rasa masoyina mai sona da tausayi na Salim. Na san ƙarshe na ya zo, ni ma mutuwa zan yi. Na yi rashin gata na. Wayo uwa na, Allah ya ji kanki ya kai haske kabarinki." Kuka take sosai mai tsuma zuciya da ban tausayi. Mumi kuma tana ganin Daddy ya fita, ta kuma tabbatar da auren za a ɗaura da Sa'ad. Ba fashi, wani baƙin ciki ya kuma linkuwa a ranta. Ta miƙe tsaye a fusace ta nufi wurin Janet. Ba ta yi wata wata ba, ta kwaɗa mata mari tare da yin shuri da ita gefe. Sai da kanta ya daki kujera da ke ajiye a tsakiyar falon. Ta ce, "Rufe mana baki munafuka, muguwar zuri'ar mayu. Kin cinye uwarki, kin cinye min ɗana, yanzu kuma akan Sa'ad zaki koma? To bari ki ji, na rantse da Allah duk abin da ya samu ɗana Sa'ad ki rubuta ki ajiye, ni ma sai na kashe ki da hannuna. Ni na fi ƙarfin ki, na fi ƙarfin maitarki, ba na ciwo saboda ki, munafuka kawai. Na yi nadama tare da na sanin ku da nai a rayuwa." Shiru ta da ta ji sanarwa a ƙofar gida ana faɗin an ɗaura auren Sa'ad da Janet a kan sadaki ₦100,000. Idanun Janet suka juye, ta yi baya ta faɗi a sume. Mere baki Momi ta bi ta da kallon tsana, ta raba ta gefenta tare kuma da yin shiri da ita gefe ɗaya, ta yi shigewar ta ɗaki. Sa'ad da ke zaune wuri ɗaya ya daskare, ya kasa motsi akan tashin hankali da baƙin cikin da ya tsinci kanshi a wannan ranar. Ga mutuwar ɗan uwansa a yau, ga mutuwar matar da shine sanadiyarsa ta rasa ranta, ga kuma an daura masa aure da wacce ya fi tsana da kyamata akan komai a duniya. Ido ya kure Janet da shi, ya ga da gaske ne ba ta motsi. Ya tashi daga inda yake zaune ya ɗauko botikin ruwa wanda yake a cike tab, gaba ɗaya ya kwara mata su a jiki. Wata doguwar ajiyar zuciya ta sauke, ta yi saurin miƙewa zaune. Harara ya wurga mata ya ce, "Tashi munafuka, ki goge ruwan nan da kika sa na zuba miki." Yana kaiwa nan ya fita. Jiki ba ƙwari ta shiga ɗakin su domin ta ɗauko abin goge ruwan tun kafin ya dawo ya tarar da ita bata goge ba. Tana shiga ɗakin nasu duk a tunaninta za ta ga ummanta domin ta lallace ta da bata haƙuri tare da kwantar mata da hankali. Amma ina, sam umma sai dai sam babu umma sai dai kayanta. Amma ina, sam ba umma sai dai kayan umma.
Ajiye a guri ɗaya. Da gudu ta je kan kayan ta faɗi ta saki kuka mai sauti tana kiran, "Umma na, me yasa kika tafi kika bar ni bayan kin san ban san kowa ba sai ke? Ba ni da gata, ba ni da 'yanci. Allah ka tayar da ni daga mummunan mafarkin da nake yi." Dafa ta ji an yi a bayanta, ta yi saurin juyowa. Daddy ne ya shigo, ta ba shi tausayi sosai, ya shiga bata haƙuri tare da kwantar mata da hankali. Sai da ya ga ta yi shiru, ta ɗan samu nutsuwa, sannan ya ciro kuɗi a aljihunsa ya miƙa mata ya ce, "Kuɗin sadakinki ne Janet, ki shirya, an jima zan zo da kaina na ɗauke ki na kai ki gidan mijinki. Allah ya baku zaman lafiya da haƙuri." Sannan ya fita tare da rufo mata ƙofa. Misalin ƙarfe 7 na dare, Daddy ya ɗauki Janet ya kai ta gidan mijinta Sa'ad, wanda a da da shi za su yi rayuwar aure da Salim. Allah ya juya lamarin ya koma da Sa'ad. Gidan ya tsari iya tsaruwa, ya ji kayan more rayuwa, sai da Daddy ya kuma yi mata nasiha mai shiga jiki, sannan ya fito yi mata sai da safe ya tafi. Wani sabon kuka ta kuma fashewa da shi, ta ji wata kalar tsanar Sa'ad ta zirar mata a zuciya. Ji take a duniya babu abin da ta tsana ta kyamata kamar Sa'ad, shine wanda ya ruguje mata farin cikin ta, ya raba ta da umarta. Allah ya isa Sa'ad, abin da take faɗa kenan cikin kuka. Tana zaune a kan katafaren gadonta sai faman kuka take tana doka kanta a filo. Sa'ad ya turo ƙofa ya shigo. Ba ko sallama, sanye yake da jalabiya, hannunsa cikin aljihun rigarsa. Fuskarsa haɗe babu annuri, yana wurga mata wani irin kallon tsana. Sai da ya zo dab da ita sannan ya janye mata mayafin da ke lulluɓe a kanta da ƙarfi. Jajayen idanuwanta ta ɗago tana kallonsa, waɗanda ta ci kuka har ta gaji. Ya ce, "Duk abin da kike faɗa ina jinki, ni kike wa Allah ya isa? Bayan kin gama yi min Allah ya isa, har da sharri zaki mun akan ni na kashe miki uwarki? Kin san hukuncin ƙazafin kisa kai kuwa? To zan kai ki wurin alƙali ya mun shari'a da ki. Sannan ni ban yi miki Allah ya isa ba akan an ɗaura min aure da ke an haɗa ni da wacce bana so, bana ƙauna, maiya mara gata, har ke zaki iya buɗe baki ki mun Allah ya isa?" Bata sa ran ta ji saukan mari, bata sa rai ba ta ji saukan mari a kuncinta. Ya nuna ta da hannu. "Ki shirya zama a kurkuku, domin zaman gidan nan sai zaman gidan yari ya fiye miki daɗin zama akan zaman gidan nan. Shegiya munafuka mai siffar aljanu." Sakowa sai daga kan gadon da take zaune, hannunta riƙe da kuncinta, idonta yana zubar da hawaye. Ta durƙusa a gabansa ta ce, "Don Allah, don girman Allah ka taimaka ka kashe ni, ko zan huta da wannan rayuwa ta baƙin ciki da nake cikinta." Da baya ya ja da sauri ya ce, "A'a, ba zan kashe ki ba, amma sai kin gwammace wa mutuwarki da rayuwarki." Ya yi shiru da ita gefe ɗaya ya yi tafiyarsa. Aikin dai ta shiga yi na kuka, wanda idan da sabo ya zamar mata jiki. Yanda ta ga dare haka ta ga safe. Bata yi bacci ba, tana zaune tana tunanin ummata da yanda rayuwarta za ta kasance a nan gaba a wannan gidan. Sai da aka yi kiran sallar asuba ta miƙe ta shiga toilet, ta yi alwala, ta shimfiɗa abin sallah, sannan ta tayar da sallah. Bayan ta kammala sallar ta yi addu'a haɗi da karatun Alkur'ani. Tana kan sallaya bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Sa'ad kuma yana ganin bata fito ba ta yi gyaran gida bare ta ɗora masa abincin kari. Gashi yanzu ƙarfe 8 ake magana. A fusace ya nufi ɗakin ta ya tarar da ita a kwance a ƙasa. Ta makure wuri ɗaya tana bacci. Fuskar ta ya kalla ga ta koma masa kamar ummanta sak. Gabansa ne ya yanke ya faɗi. Ya saurin ja da baya da sauri. Ya rasa dalilin da ya sa duk lokacin da ya tuna da Umma sai ya ji gabansa ya faɗi. Ya shiga fargaba. Wata zuciyar ta ingiza shi ta ce, "Kar ka sanya wa rayuwarka tsoro. Komai maitarta babu abin da za ta iya yi da kai." Cikin ƙwarin gwiwa da ƙarfin hali ya faɗa toilet ɗinta, ya tarar da botikin ruwa a tare, an tara shi a famfo, ya cika har yana zuba. Ya ɗauka ya ɗauko shi ya fito da shi, ya zo saitin kanta ya kwara mata ruwan gaba ɗaya, yana faɗin, "Tashi munafuka mayya." Wata irin razana ta ta miƙe tsaye a firgice. Sa'ad yana wani huci kamar zaki ya ce, "Janet, wai ke wace irin dabba ce da har zaki bar mutum ba tare da bashi abin kari ba? Kuma kin wani zo kin kwanta kamar gidan ubanki ne. Tsaya ki ji, idan ma kin zo da niyyar ki huta ne kamar mata, to wallahi ba a gidan Sa'ad ba, saboda ba na son ki, kuma ba zan taɓa son ki ba, ko da kwa mata sun ƙare, saboda ke ba kalata bace ba. Janet, I hate you, ba na son mai son ki. Akan haka ne yasa na yi miki sharri akan kuna aikata ba daidai ba ga Salim. Duk domin a kore ku, shine kuka ƙara shigowa jikinmu. Aka so haɗa aurenki da Salim, still kika kashe shi, still kika kashe shi kuma kika kashe mahaifiyarki. Daga ƙarshe kika dawo kaina. Why, Janet?" In a worried tone ya ƙarasa maganar. Ya yi shiru na ɗan lokaci sannan ya ci gaba da, "Ban san me na miki ba kike son kashe ni, amma tun da kin zaɓi zama da ni, shikenan, ni kuma zan hora ki yadda ya kamata.
Role ɗin zama da To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.